Daga yau in dai London ta kuma fitowa ta ce ita ce shugabar Ladies Forum, to gaskiya wannan ƙarya take yi, yankan wuta ce, za ta yaudare su ne, za ta anshe musu 'yan kuɗaɗe da tafi inda take tafiye-tafiyenta. Ina mai bawa Alhaji Barkal haƙuri a bisa duk irin cece-kuce wanda ya faru tsakaninmu da shi a baya. Ina mai bashi haƙuri. Gaskiya an yi ne abu a bisa kuskure, wanda kuma sai yanzu muka gane cewa tafiyar nan da ake yi fa tafiya ce wacce makauniyar tafiya ce. Ana tare da Marzuk Haruna Sharif, wanda aka fi sani da Bini Sharif a duniyar TikTok. Mu da muke cikin wannan ƙungiya mai albarka, mun fito domin mu bawa ita jagora ta wannan ƙungiya shawara, wanda kuma take ta karɓi wannan shawarar har take nema ta maida abun hargitsi da ma dai tashin hankali, wanda mu kuma ba haka muke da buƙata ba. Abu na farko dai, ita jagorar wannan ƙungiya ta tsallaka ta tafi Abuja, wanda tun farko ma ƙungiya ta haɗa kuɗi a bisa za a yi award, za a ba 'yan takarkaru waɗanda suka fito. To an faka wannan award ɗin a gefe an ajiye shi.
Kana nufin 'yan majalisa kenan da suka ci zaɓe za ku karrama?
'Yan majalisa Confirm, su da suka ci. To yanzu an faka wannan award ɗin, ta shigo da sabon wani frame wanda take zuwa take wasu ɗauke da logon ƙungiya, wanda ba ta yi wa 'yan ƙungiya bayani cewa wannan abu take bayarwa da kuɗinta ta yi ba, ko kuma a'a da kuɗin ƙungiya ta yi. To su kuma sauran magoya bayan ƙungiya suke ganin kamar wannan zalunci take yi.
In na fahimta, wato ku ƙungiya kun haɗa kuɗi da za a yi tsara karramawa a je a kai wa su 'yan majalisu a Abuja. Kuma ga kuɗi kun tara, kuɗin a hannun wa suke?
Confirm, an tara kuɗi suna hannun Hajiya.
Wace Hajiya?
Hajiya ita ce kusan ƙawar London.
Na. To da aka tara wannan kuɗi kuma shine ku ba ku san makomarku ba, sai ku ga ita jagorar ƙungiyar a Abuja tana raba 'yan majalisu frame kuma da logon ƙungiyar ku.
A cikin ƙungiya. Ƙwarai kuwa, logon ƙungiya.
Kenan yanzu ku kuna zargin cewa wannan award ɗin naku ne aka wakilce ku aka kai ko kuwa?
Eh, abin da kowa yake zargi kenan. Kowa yana zargin cewa wannan award da take bayarwa na ƙungiya ne, kuma tana samun kuɗi tana sakawa a cikin aljihunta ba tare da ta fito ta yi wa 'yan ƙungiya bayanin ina ma kuɗi suke tafiya ba.
To me kuka yi wajen ƙoƙarin ganin an samu daidaito a tsakaninku?
Eh to, tunda ma ta furta da bakinta cewa ita ta ajiye wannan muƙami na ƙungiya, ta rusa ƙungiya, to alhamdulillah, dama ai ƙungiya ta al'umma ce.
A ya aka yi aka yi ta faɗa haka?
Eh, abin da ta faɗa haka saboda ta ƙi ta tsaya ta yi wa sauran 'yan group, 'yan ƙungiya bayani, sai ta wannan ikirarin nata. To alhamdulillah, tunda ta ajiye, ta ce ita ta watsa ƙungiya, ƙungiya ta al'umma ce, ƙungiya tana nan daram dam, za a ci gaba da gudanar da ita insha Allahu.
Ita ƙungiyar nan wai dama ba tata ba ce?
Eh to, ƙungiya za a ce kusan tata ce, amma kuma duk abin da aka ce yau an mai certificate, al'umma sun shigo sun zauna a cikinsa, kaga ko ai ba na mutum ɗaya ba ne ba, ya zama na al'umma. Kuma ko a yau ta ce ta ajiye wannan ƙungiya, to akwai al'umma da sun kai mutum 50 a ciki. Kaga kuwa wannan ƙungiya ba za ta faɗi ƙasa ba.
Misali ku tunda dai ita aka sani da wannan ƙungiya akan gaba dai gaba dai, me yasa ba za ku kau da kai ba dan ta ɗan yi wannan?
Ai ka daina cewa ita aka sani a cikin wannan ƙungiya, mu aka sani a cikin wannan ƙungiya, saboda duk wanda zai zo ya bidiyo zai ɗauki logon ƙungiya ya saka. Asali ma duk wani abu wanda za a je a yi a yawon campaign ko a wani guri, duka mu ne dai, mu members mu muke yi, tunda ita kaɗai in ka ɗauka ba ta iya yi ba, mace ce ba ta iya yi ba, amma me dole mu ɗin dai mu ne muke zuwa mu yi.
Yanzu kenan kana gaya 'yan ƙungiyar ku cewa ƙungiyar bata rusu ba kenan?
Eh, ina gaya 'yan ƙungiya da ma al'umma na jihar Kano gabaki ɗaya, Ladies and Gentlemen Forum Kwankwasiyya tana nan daram dam, ba inda ta je. Sannan kuma ina ƙara gaya wa 'yan ƙungiya, duk wanda zai bidiyo ya ci gaba da ɗora bidiyonsa da logo a jiki na ƙungiya. Ba wani kotu da za a je, zancen banza ne wannan.
Yanzu waye shugaban ƙungiya?
Yanzu mun ba wa Alhaji Kawu shugabanci na ƙungiya na riƙon ƙwarya kafin mu zauna mu zo mu tantance mu ga wa ya kamata a bawa. Idan ma shi ya kamata a bawa, za a bar mai, tunda ita ta yi iƙirarin cewa ta ajiye ƙungiya, kuma za ta gaya duniya ta ajiye, ta zage mu gabaki ɗaya, ta ma zage al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya.
Amma ka a ce kai kaɗai ne ka yanke wannan hukunci.
Eh, ba ni kaɗai na yanke wannan hukuncin ba.
To me yasa ba za ku ƙara ɗauko wata daga cikin 'yan matan group ɗin ba ku ba su shugabanci?
Saboda mun yi kuskure. Kuskuren kwa da muka yi shine da muka ɗauki shugabanci muka ba mace.
Ba mu zo mu maza mun riƙe abun ba.
Yanzu idan misali ta ce a zo a yi maslaha, a shirye kuke?
Idan ta ce a maslaha, gaskiya ba za mu yi maslaha ba. Yadda ta iƙirarin ta ajiye, to ta ajiye, tunda dama asali ka fi kowa sanin cewa ita ba fa 'yar Kano bace ba. Idan ma muna ganin maslaha, macen za mu bawa, za mu ɗauki 'yar asalin jihar Kano ne mu ɗauka mu ba ta shugabancin nan.
Amma wasu na cewa wai kamar alhakin ita ainihin tsohuwar ƙungiyar ku ne ya biyo ku yanzu ya sa wa ƙungiyar taku ta samu matsala.
Eh to, a nan ma dai da ka motso, ina mai bawa Alhaji Barkal haƙuri a bisa duk irin cece-kuce wanda ya faru tsakaninmu da shi a baya. Ina mai ba shi haƙuri. Gaskiya an yi ne abu a bisa kuskure, wanda kuma sai yanzu muka gane cewa tafiyar nan da ake yi fa tafiya ce wacce makauniyar tafiya ce.
To yanzu me saƙonka na ƙarshe ga 'yan ƙungiyar taku?
Saƙona na ƙarshe ga 'yan ƙungiyarmu, duk wanda ya tsinci kansa an yi removing ɗinsa a cikin group, to akwai sabon group, zai nemi Ahmad ko ya nemi shi Alhaji Kawun ko na A'in Jafaru, za a saka shi a cikin sabon group insha Allahu. Kar wani ya ji cewa wai dan babu London a cikin group ba za mu iya ci gaba da tafiyar da abubuwan Kwankwasiyya ba. Dama mu 'yan Kwankwasiyya ne, ko mu 'yan jihar Kano ne, kuma duk wani shige da fice a siyasa, in Allah ya yarda mun ɗau ɗan baya, yanzu muka fara, ba za mu daina ba.
Me za ka faɗa su jagororin da ke tallafawa ita wannan ƙungiya taku?
Jagororin da suke tallafa wannan ƙungiyar tamu, to ina mai jan hankalinsu akan cewa daga yau in dai London ta kuma fitowa ta ce ita ce shugabar Ladies Forum, to gaskiya wannan ƙarya take yi, yayyankan wuta ce, za ta yaudare su ne, za ta anshe musu 'yan kuɗaɗe da tafi inda take tafiye-tafiyenta, Abuja, Lagos, ina ne, ta kama ɗakin da ta zauna ta huta, ba tare da ta zo ta taimaki wani ɗan jihar Kano da ko da jari na 50,000 ba ne ba.